Tun da fari dai matashin mawaƙi mai suna Hamisu Breaker an yi zargin ya kara wani mutum mai suna Sani Kamal Muhammad mota a mahaɗar titi da ke ɗan Agundi a yammacin jiya Laraba. Lamarin dai ya yi sanadiyar tashin tarzoma a tsakanin guda daga cikin mutanen da ke cikin motar Hamisu Breaker da mutumin da aka karawa motar. Rahotanni sun bayyana cewa an yi wa mutumin da aka karawa motar jina-jina, kamar yadda wanda lamarin ya shafa ya shaida mana.
Hamisu Breaker da ake kira shi yake jan mota ya goge ni, ko fitowa bai ba, sai na fito na ga barnar da aka yi min, na zo sai na ga ya dan sauke gilas. Na ce ka goga mun mota amma ko sakkowa ma ka ga abin da kai mun ka zo ka gani ba. Sai ce to me zai fito ya mun?
Ba kai la'akari da watakila bai ma san ya taɓa ka ba?
A ya sani, saboda dan a cikin su shi wanda ko wani abokinsa da yake zauna a gefen da yake zauna gurin tsarin mai zaman banza, kawai shi ya fito ya duba motar su, da ya ga ba wani abu sai ya koma daga baya kuma sai ya fito, sai yake cewa ya fito ya bashi kan motar.
Shi wa kenan?
Shi wani a cikin su wanda ya dake ni kenan.
Sai dai wanda ake zargi da sauran hannu, Abdul Zahir, ya bayyana cewar lokacin da abin ya faru, mai motar da suka taba ne ya fara tayar da jijiyar wuya, abin da ya kai su ga dambatawa.
Abin da ya faru, a mun taho da abokina a mota, shine yake tuka motar, sai wannan bawan Allah ya taho zai kalliya da mu, mun taho tare da shi, an gudun mun taho daga hannun Zuwa.
Shi waye abokin naka?
Hamisu Break. Mun taho duka daga hannun Zuro, so sai ya matsa ya nuna sai ya wuce. Nake cewa Hamisu ƙyale shi ya wuce. To da ya zo wucewa ya matsa sai ya wuce, dai na dan taka burki. Duk da haka dai wancan din da ya zo wucewa, duk da haka goshin motar ya riga ya shiga, sai ya zo ya wuce ya goge mu.
Wai waye yake tuka motar ta?
Hamisu ne. To da ya fita na je nake duba bamfa din motar, da nake duba bamfa din motar sai na ga ya dan sauke mana bamba, ya mana dan guga wadda bata kara ta karya ba. Sai na fita, sai na je nake cewa Hamisu ya bani motar. Yana zagi na, nace me yasa kake zagi na? Ina matsa kusa da shi kawai sai na ga ya soko min naushi, ya je ya ɗauko wheel spanner a cikin motar, kaga inda ya ji min ciwo anan.
Tun a jiyan dai an yi zargin cewa Hamisu Breaker ɗin ya arce bayan da 'yan sanda na sashin Antidaba suka ɗauki lamarin tare da mika shi ga MTD. Sai dai a yammacin yau Alhamis, mawaƙin ya mika kansa ga jami'an tsaro.
To abin da ya kawo ni nan zuwa na yi duba, tunda mu muka yi mishi kuskure, mu muka gogi motan, dan tun a lokacin da ya bi ta matsalahan za mu biya shi abin da muka yi mishi banna, ba dan ya zage mu shi kuma wancan ya hasala ba. Abin da ya kawo ni kenan, yanzu mun zo mu duba idan abin da doka ta ce mu biya mishi, mu gyara mishi motarsa, shikenan insha Allah.
Har ya zuwa yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Kano bata ce komai ba game da lamarin, kasancewar tana gudanar da bincike.
Ashe da rai nake son ki jaruma, ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba.